Rahmatullah. Zan nuna maka hanyar da za ka kalli wannan fim ɗin mai suna Ramuwar Ƙarshe, fassarar Algaita Dub Studio, idan ka biyo ni tun daga farkon bidiyon na har ƙarshe. Saboda haka kada a manta da like da subscribe da comment da kuma fim ɗin da kake da buƙata in kawo maka a cikin wannan channel ɗin. A gode, mu je nuna maka hanyar da za ka bi mafi sauƙi domin ka kalli wannan fim ɗin. Kamar yadda kake gani, yanda waɗanda suka san yadda muke kawo fina-finai sun saba ganin yadda abubuwan mu suke tafiya. Tashin farko kawai abin da za ka yi shine ba wani abu ba ne ba. Za ka zo ka danna daidai nan guraren inda aka ce, za ka ga nan guraren an ce "Barka da zuwa wannan channel ɗin namu." Da ka danna a daidai nan guraren kan wannan rubutun daidai za ka danna. Kana danna kawai ka zo ka danna inda aka sa kana danna za ka ga ya buɗe maka link link. To kana danna a daidai wannan gurin zai nuna maka inda aka sanya Telegram. Za ka ga TikTok, WhatsApp, Telegram da sauransu. To sai ka danna a cikin Telegram. Kana danna a cikin wannan Telegram ɗin, to zai kai ka directly a cikin Telegram namu. A nan guraren za ka je ka ga wannan fim ɗin, kai downloading nashi ka kalla cikin sauƙi ba tare da ka biya ko sisi ba. Wannan dai shine dangane da yadda za ka kalli sabuwar fassara Algaita Dub Studio. Kuma kamar yadda ne muku bayani, muna da ɗan matsala da YouTube ne. A duk lokacin da muka saka fim, to suna ƙoƙari su cire shi ne ko kuma wani abu shi saka. So amma in Allah da back to back muna nan dawowa akan uploading ɗin fina-finai masu zafi. Saboda haka na gode, sai mun haɗu da ku a sabon bidiyo na gaba. Zan je in yi abin da ke gabana gudun kada mutanen su fahimci me ke tafiya. Wannan dai shine. Saboda haka ba matsala ba ne ba wannan. Za ku iya zuwa ku je ku kwamishe kallon fim ɗinku. Zan ɗan yi wasu abubuwan ne da ke gabana. Alabashi na kansile bidiyon daga farko. Wannan kamar yadda kuke gani, wasu kalmomi ne da na sauke jiya a cikin YouTube channel nawa, wanda nake ce ma short videos, wanda ake ce ma short videos. To na sauke su. Yau ma zan ɗan yi bita nasu ne. Idan na yi bita nasu sai na kansale, ba don komai ba don kada su san me ke tafiya. Akwai kalmar da ake ce ma whatever. Whatever ana nufin okay, ba whatever ba, wherever, duk inda. Wherever, duk inda. Sannan akwai kalmar da ake ce ma whoever, duk wanda. Whoever, duk wanda. Wherever duk inda, whoever duk wanda. Sai kuma guda biyun ƙarshe inda dama mun kawo biyun farko shine whatever, duk wani abu. Whatever, duk wani abu. Sannan akwai abin da ake ce ma whenever, duk sanda. Whenever, duk sanda. So mu matsa a gaba. Idan muka matso a gaba a nan guraren, za ku ga muna da different sentences akan waɗannan kalmomin. Kalma ta farko tana cewa "You can come see me whenever you ready." You can come see me whenever you ready. Za ka iya zuwa ganina a duk sanda ka shirya. Za ka iya zuwa ganina a duk sanda ka shirya. Sentence number two yana cewa the second sentence yana cewa "We are free. We are free. You can go wherever you want. We are free. We can go wherever we want." Za mu iya zuwa a duk inda muke da buƙata. Za mu iya zuwa a duk inda muke da buƙata. Sannan ga wajen the third sentence yana cewa, bari in cire wannan, yana cewa you can take whatever you like. Za ka iya ɗaukan duk abin da kake so. You can take whatever you like. Za ka iya ɗaukan duk abin da kake so. You can take whatever you like. Za ka iya ɗaukan duk abin da kake so. Sannan akwai the last sentence, shi kuma yana magana ne akan wannan kalmar I really don't care whoever you choose to talk to. I really don't care whoever you choose to talk to. Ba damuwa na ba ne, ba damuwa na ba ne da wanda ka zaɓa ka yi magana. I really don't care whoever you choose to talk to. Ba damuwa na ba ne akan wanda ka zaɓa ku yi magana. I really don't care whoever you choose to talk to. Ba damuwa na ba ne akan duk wanda ka zaɓa za ku yi magana. Wannan shine ƙarshen. Na gode. Mu.